To wannan ba aikin ɗariƙa ba ce. Duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya bai yarda da wannan ba. Wanda kuma yake yi a ciki ya riƙe wani hoto na wani shehi daga cikin shehunanmu ya ce shi zai kare shi, ko shi zai sa shi, ko shi zai hana shi, ko shi yake ganin girma kaɗai. To wannan shehin ba shi babu kai, babu kai babu shi. Saboda shi shehin ko wani shehi ne da kai ɗauka kasa, to ya yaki wannan. In ko shehi a ɗariƙar Tijjaniya ba na tunanin ma za a samu ya ce ku ɗauki hoto na kusa, to a nan ba za ku yi masa da'a ba. Shikenan shehi, sai mu zo mu maka wa'azi. Shehi, ya kamata a ba za mu sa hotonka ba. Inda niyyar kai za ka kare mu daga kaza, a Allah ne zai kare mu.
Gafata malam, idan muka yi magana akan Tijjaniya.
Na'am.
Mutumin da yake jihar Kano ko Sokoto ko jihohin da muke da su a nan gida Najeriya da makota.
Na'am.
Za su ce daga ina ta zo, kuma suwa suka kawo ta Najeriya, musamman ma jihar Kano?
To, ita ɗariƙar Tijjaniyar?
Kwarai ma kuwa, tunda dai ai ina ga zuwa ta ko malam?
To, ya zuwa ta yi, to kai wannan tambaya ba ta yi nauyi haka ba.
To ai malam, mu wakilan al'umma ne, za su so su ji daga ma ina ta zo.
Ita Tijjaniya.
Kuma suwa suka kawo ta.
To, a ɗariƙar Tijjaniya, in asalinta da kafuwarta a Najeriya, ta zo mana nan ta hanyar wani bawan Allah ɗan ƙasar Senegal ko garin Senegal.
To.
Yanzu idan na ce garin Senegal, wani sai ya ce Shehu Ibrahim Inyass ko? Wani haka zai ce, "A, ba Shehu Ibrahim ba." Ai ina ga ta zo mana nan tun shekaru aru-aru. Wanda ya kawo ta wani malami ne ana ce masa Sheikh Umar Alfuti.
To.
Sheikh Umar Alfuti shi malami ne, an haife shi wato a garin Halwar a Futa Toro, wanda Futa Toro shine Senegal a yanzu.
To.
An haife shi a 9 ga watan 3, wato 1796 aka haife shi.
Turƙashi.
Mahaifinsa sunan shi Sheikh Sa'id Uthman Tal.
To.
Kaji malami ne wanda ya yi karatun ilimai, ya yi tabahuri, sannan sai ya karɓi aka lakanta masa ɗarikar Tijjaniya. Sannan yana ɗaya daga cikin mutumin da ya samu khalifancin ɗarikar Tijjaniya daga Ahmad Kabir a 1830 shekara.
To kenan za mu ce 1000 kenan.
To, dubu ɗaya da Yawwa.
830 kenan.
To haka. To kaga ya yaɗa ɗarikar Tijjaniya shi Sheikh Umar Futi in ka su Libya, Tunis da sauran ƙasashe ya shiga ya yi wa'azi ame.
To a wayannan ƙasashen shi ya zagaya yaɗa ta kenan.
Ya yaɗa ta nan. Lokacin munan ƙasar Hausa sai dai mu ji labarin wani abu wai shi ɗariƙar Tijjaniya.
Tijjaniya. Turƙashi.
A shekarar 1800 za mu ce ko? Ko mu ce na 1827 ko mu ce 1823. Cikin ɗayan biyun nan shi Sheikh Umar Futi ya tafi haji.
To.
To ka san wani abu? Da ya zai tafi haji daga Senegal ɗin kuma ta Sakkwata ya zo ya bi.
Wannan Sakkwata tamu?
Sakkwata wannan. Wataƙila ma 'yan Sakkwatan suna jin mu ko?
Ƙwarai ma kuwa.
To ta Sakkwato ya bi da zai wuce zuwa ina? Haji.
Haji.
Lokacin kaga ai bana tunanin da jirgin sama. Sai dai a tafi a ƙasa, tunda mutumin da zai tafi haji ya biyo ta Sakkwato, Jirgi na bin ta Sakkwato ya ce na ci musu idin duniya.
Sakkwato. Gaskiya ne.
A ta Sakkwato sai ya tafi ina ya tafi?
Haji ko?
Da ya tafi haji. To a wannan lokacin sai ya gamu da wani babban shehi.
To.
Wanda shi shine khalifan Shehu Tijjani a Jaziratul Arab.
To, yankin Laraba kenan.
Eh, shine waki, domin shi almajirin Shehu Tijjani ne. Ya Shehu Tijjani ya laƙana masa ɗariƙar Tijjaniya hannu da hannu.
To, ba saƙon saƙo ba.
Ah, ai he received, ya karɓi Eh, kirka ta ɗariƙar Tijjaniya a hannunsa.
daga hannunsa.
Akhadha ɗariƙa an yadi Sheikh Tijani, an yadi Sheikh Tijani radiyallahu anhu. To daga nan sai ya ga kuma ga wani ya zo daga Afirka, za mu ci. Sai gan shi ma yana ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. To mu a ka'idar 'yan ɗariƙa suna hidima ga duk wanda yake babba ne. Za su hidimta masa, za su hidimta wa shehi a ɗariƙa ta Tijjaniya. To kaga kenan sai ya zauna tare da shi wannan shehin, ana ce masa Sheikh Muhammadu Gali. Sheikh Muhammadu wa?
Gali.
Sai Sheikh Umarul Futi, wanda ya zo tawo daga Futa Toro, da ya gamu da shehi Sheikh Muhammad Gali, sai da ya zauna tare da shi ya shekara 3 a nan makaɗin. Yo malam, ko kai yanzu ka je maka zaka dawo?
Malam, Allah na tuba to.
Ni ba zan da gaskiya, in naje sai na ɗan shamiya.
To ai malam, kan na faɗa ne gari din fara zuwa ɗin.
To.
In na je ina daga can.
To shikenan.
Muka haɗu sai kamar wannan tambayar, malam.
Ni ma to in naje dawowa zan karo ne ce ka kuma shi ya je.
Allah ta miki malam.
To a sai zauna shekara 3. Shi Sheikh Umarul Futi ya yi wa Sheikh Muhammadu Gali hidima, ya ɗebi karatu a hannunsa, ya ga yanayin tarbiyyarsa, sai ya ƙara masa tajdidin ɗariƙar Tijjaniya.
To, ya jaddada ta kenan.
Bayan can a Futa Toro an laƙana masa wajen shehune guda biyu, shi ma Sheikh Muhammad Gali ya jaddadawa wa Sheikh Umar Futi ɗariƙar Tijjaniya. Sai ya ce daga yanzu na sa ka kai ne khalifa na a Afirka.
Na fahimta.
Maza ka je ka yada addinin Musulunci, sannan kuma ka yada ɗariƙar Tijjaniya, a zama a bautawa Allah, a riƙa yin sallah, a riƙa yin wato girmama na gaba, duk laifuka a daina yi, sannan mutane su kama istighfari saboda laifuka ya yi yawa, su kama yi wa Annabi salati, su riƙa faɗin la ilaha illallah. Ka je ka koya musu haka. To tun daga wannan lokacin ya nufo, ba inda ya to tun daga Maka, duk inda ya zo yana ta kira, yana ta kira, yana ta kira. Sai ya zo ya fara ya biyo ta Borno. Daga Borno ya kira mutanen Borno zuwa ɗarikar Tijjaniya. Da yawan su suka ƙi accepting.
A wannan lokaci ba su karɓa ba.
A wancan lokacin ba su karɓa ba. Malamai suke cewa abin da ya sa ba su karɓa ba saboda siyasa da launin fata da launin yare. Ba zan ce mutanen Borno suna da kabilanci ba, ba zan ce ba, amma dai a wancan lokacin babban abin da yana su karɓa shine yaran su ba ɗaya ba, al'adar su ba ɗaya ba da sauransu. Amma wasu sun karɓi ɗariƙar kaɗan, sai ya koma wajen Shuwa Arab, shi Umar Futi.
Bangaren Shuwa kenan.
Eh, Shuwa Shuwa. To nan fa suka yi ta shiga, aka yi ta shiga cikin ɗariƙa ta Tijjaniya. To daga wannan lokacin akwai Muhammadu Bello, ɗan Shehu Usmanu dan bin Fodi.
Bin Fodio.
Lokacin an ɗora shi halifan Shehu Usmanu bin dan Fodiyo, domin Shehu Usmanu ya yi wafati da shekara 2 a wannan lokacin. Shehu Umaru, Shehu ya yake, Shehu Muhammadu Bello da ya ji ɗuriyar ga wani matashi nan ya zo yana ta yada Musulunci, sannan kuma ɗariƙarsa ɗariƙar Tijjaniya. Ka san duk malamai da yawancin malaman nan duka wanda ka sani yana da yan ɗariƙu ne duka. Duka su mai Ahalarin nan, su mai Ishimawi, su Ibnu Taimiyan nan, su duk malaman da ka sani kamar su Ibnu Taimiyya Bakadiri ne, su wane, ga su nan dai. Duk malamin da ka gani kafin yanzu mu a fara rigingimin siyasar addini.
Addini.
Eh, amma wancan lokacin kowa ya samu wanda ya ɗamfara da shi yake yin bin wata hanya da za ta sada shi zuwa ga Allah lafiya. Duk da kai ma zan ma tambaya fa, tunda ba a yi wa ɗan jarida da tambaya ko?
Eh, to ai malam, ka tambaye ni, indai ba da Larabci bane na samu abin da zan ce ai.
Daga ina wannan Sheikh Umar Futi ya zo?
Shi daga waccan ƙasar da ka faɗa ko?
Wace?
Waccan dai.
Futa Toro ko?
Futa Toro ai sunan ne malam.
Sai ya tafi ina?
Sai to zai tafi Saudiya ko?
To daga Saudiya
Shine ya dai biyo ta Sokoto.
Ya biyo ta Sokoto.
Eh, zai tafi.
Ya je Saudiya, da ya je Saudiya ya haɗu da Sheikh Muhammad Al-Gali. Shi kuma me ya ce masa ya je yi?
Ya je shi ya yada ko ya isar da saƙo Na addini.
na addini. Sai ya zo ya fara ta ina? Ta Maiduguri.
Maiduguri.
Ko in ce Borno.
Borno ba.
To daga Borno to sai kuma ya wuce Shuwa. To a wannan lokacin Muhammadu Bello sai ya ji labarin ga matashin malami na ta wa'azi, sai ya je yana son shi, sai ya kira shi, sai ya zo Sokoto, sai ya aura masa yarsa.
Sai ya wuce Shuwa. Wato shi a matsayinsa na khalifa.
Khalifa na Kadiriya.
Jin wancan kira da ake, sai kuma i biyo shi.
Eh, domin ai ya ga mai aiki irin aikin da ya kamata. Duk da a lokacin an yi jihadi, an kafa dauloli, to kuma wa'azin ya ɗan yi wa wakilan al'umma, sarakunan da aka ɗora, wa'azin ya ɗan musu nauyi saboda hidindimin fada.
Fada da kuma Al'umma suna karuwa.
Harkar shari'a. Yawwa. To kuma a da wa'azi suke fita, sai suka ji ga wani ya zo yana ta wa'azin.
Wato kana nufin su sarakuna a da su suke fita su
Su ne masu wa'azi mana. Yo, ai da malami shine basaraki. Malami shine basar. Yanzu ne dai aka raba malamai wai da sarakuna. Wai abin mamaki, wai sai ka ji an ce can wajen kujerar malamai, can wajen kujerar sarakuna. Subhanallah, ai da su ne komai. Su suke fita su yi wa'azi, su suke fita su yi alƙalanci, su suke fita su yi shari'a da duk sauran irin waɗannan abubuwan. To da ya kira shi sai ya aura masa ya. To akwai ɗaya daga cikin makusantan shi Sheikh Muhammadu Gali, a Sheikh Muhammadu Bello.
Bello.
Ana ce masa Modibo Raji. A zahirin gaskiya ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a hannun Sheikh Umarul Futi. Sai dai shi yana masarauta ta Sokoto.
Ta Sokoto.
Kuma yana daga cikin manya, don zai ma iya yin sarauta ta wannan khalifanci na Muhammadu Bello.
Turkash.
To kuma a gidan Ƙadiriya ne. Duk Ƙadirawa ne. To shi kuma gashi sai wannan Umar Futi sai ya zo, sai ba ƙadiran nan sai ya ɗauki aya bashi, sai ya rungume shi. To sai kuma shi Modibo Raji sai ya karɓi
جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم
Tijjaniya, sai ya ɓoye. Da ya ɓoye saboda yana jin tsoron kada ya bayyana na karɓi ɗariƙar Tijjaniya a ce na bar gida. To kaga a mutum na farko da ya fara yada ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Hausa, wanda ya shigo da ita shine Umar Futi, Sheikh Umar Alfuti, ɗan Futattore a Senegal.
Wato shi ma ya yi amfani da sunan ƙasarsa kenan.
Yi mana, ya ce Umar Futi. Kamar yanzu to shi kenan da cewa zan a soke lefe Muhammad Ayman, to kai kayi ya gama a soke lefe, sai a bashi haka.
Gaskiya ne, malam.
To kaga mutum na ɗaya da ya yada da shigo da ɗariƙar Tijjaniya ko ya kuma fara yada ta.
Na ɗaya da ya
To waye mutum na biyu da ya yada ta?
To ma saurare, kafin malam ya ɗora a ɓangare na biyu kenan, kun ji yadda abubuwa suke tafiya cikin wannan shiri na Kyakkyawar Hanya, wadda muke tattaunawa da Malam Hafiz Muhammad Shuwaki, kuma ike mana bayani akan zuwan ɗariƙar Tijjaniya Afirka, musamman ma munan Kano da muka riƙa ko muke tafe mafi yawan al'umma akan wannan ɗariƙa. Gafata malam, kai mana bayanin mutum na farko da kuma biye-biye da auratayya da aka samu da zamantakewa da kuma waɗansu waɗanda ba su karɓa ba, wani ɓangare aka karɓa.
Na'am.
Wane ne mutum na biyu waɗanda za mu iya cewa idan mun kalli wancan za mu kalli wannan a matsayin shi ma yana cikin waɗanda ya kawo ɗariƙar?
Modibo Raji.
To, Modibo Raji. Daga ji wannan ba Fulatani ne kenan?
A Fulani ne ai, duk da dai ba Fulatancin nake ji ba, ai kaji an ce Modibo.
Shi ne ai.
Ai duk da yake can su Sheikh Usman bin Fodi ɗin ai dai Fulani ne. To shi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya wajen Sheikh Umar Futi. Bai bayyana ba. Bayan wafatin Sheikh Muhammadu Bello, sai ya nemi shi ma a zaɓe shi a halifanci. Sai masu zaɓar sarki suka ce a'a. Sai suka zaɓi wani daban. To daga nan sai aka ba shawara, to ya kamata fa ka bar Sokoto ka tafi wani garin, ko da irin su Adamawa ne dai da sauransu.
Ba shi
Saboda ko dai ka sarauta da gaske ne, ka nemi ciyaman, na nemi ciyaman, sai ya zamto sai na ci, Ko kuma a na yi son kai, sai ka ci, sai ni ban ci ba. To ka'ida zan ji tsoron kar ka wahalar da ni saboda ka samu wannan mukamin. To saboda wannan, abin da ya fi min sauƙi shine me? In fita in bar kuma a wajen har ka gama. To ko dai wani abin daban, shi Modibo Raji sai ya tafi Adamawa. Nan ya je, yana zuwa Adamawa ya gina gida, sai ya kafa zawiya ta farko a ƙasar Hausa kakaf ta ɗarikar Tijjaniya. Aka fara gudanar da ɗarikar Tijjaniya a nan a Adamawa. Ana zikiri da salati da istighfari da sauran abubuwa da suka shafi ɗarikar Tijjaniya.
في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين.
Shi ma sai ya fara kira, yana yada ɗarikar Tijjaniya, yana yada ta a ƙasar Hausa. To kaji mutum na nawa?
Na biyu.
Na biyu da ya taimaka wajen yaduwar ɗarikar Tijjaniya a ƙasar Hausa, a Najeriya.
Haka ne.
To kaga in muka ji na biyu, sai mu tafi na nawa kenan?
Na uku ba?
Na uku. To shi kuma na uku, wato akwai wani ana ce masa Sheikh Muhammad Al-Alawi. Shi zuwa ya Kano. Yaduwarta a Kano ta dalilin Sheikh Muhammad Al-Alawi, duk da shi Sheikh Umar Futi ɗin can fa, sanda yake ya je mai Borno, ai ya biyo ta Kano. Ya yada, ya bi Katsina, Bauchi, ya duk nan ƙasashen Hausa, duk sai da ya zagaye su, yana kira ga addini kuma yana ba da ɗariƙa. To nan Kano ɗin ma akwai 'yan ɗariƙa ɗin. To amma da Sheikh Muhammad Al-Alawi ya zo, sai ya dira a Kano. Yana dira a Kano, sai ya fara yada addini kuma ya riƙa kira zuwa ɗariƙa ta Tijjaniya. Jama'a suka shiga da yawa. Suka shiga ina?
Ɗariƙar Tijjaniya ba?
Suka shiga ɗariƙar Tijjaniya. Sai ya kafa zawiyarsa a Ƙoƙi.
To wannan Ƙoƙi ta nan birnin Kano.
Wannan Ƙoƙi ta birnin Kano.